Wato yan uwa, koma ga Allah shine mafita dangane da wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki. To lura da bukatuwa da malamai suka yi da kuma jagorori game da cewa a mayar da hankali wajen yin addu'o'i saboda yanayin halin da ake ciki, musamman yadda ke ganin jihar Katsina sun mayar da hankali matuƙa, kamar yadda kuke iya gani ga nan mutane ne suke karatun Kur'ani, sannan suke gaya wa Allah Subhanahu wa ta'ala bukatunsu da damuwarsu game da wannan yanayi da aka shiga. To dama ita ce kiraye-kirayen da muka daɗe mana yi, saboda dukkanin wanda kake gani ya fi ƙarfinka, to shi kuma akwai wanda yake sama da shi, shine Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan ina ji wannan zai fi tsorata jagorori bisa bayar da hankali kamar yadda na faɗa jiya a wajen karatu fiye da wannan wato ainihin zanga-zanga. To a taƙaice dai abin da nake so mutane su wato ainihin gane shine wannan bidiyoyi yanzu muna yaɗa ta gurare da dama, a yaɗa ta saboda mutane sai koyi da wannan al'amari. Ku koma masallatayya, ku zauna ku yi ta karatun Kur'ani, sannan ku taru ku yi addu'a. Allah Subhanahu wa ta'ala zai saurare ku. Duk da na ga wasu suna dan jeho ƙalubale game da cewa ai mun ce taron addu'a bid'a ne. A'a, baka fahimci abin da ake nufi da taron addu'a ba. Idan mas'ala ta samu mutane, abin da muke faɗa da shi shine shigo da wani abin da ba addini ba. Misali, mutane su kirkiri wata sallah ta daban wacce ba a shar'anta ta ba, kamar yadda nake ganin wasu suna yi, a fito fili a taro a yi sallah kamar sallar Idi da sunan ana roƙon Allah ya yaye wata masifa. Wannan ba ta da tabbas cikin sunnan Annabi. Amma misali kamar karatun Kur'ani, a zauna a masallaci a yi musaffa, wane ya karanta ko wane ya karanta da su zummar kuna wata ibada, tunda karatun Kur'ani yana da asali. Kun zauna kuna karatu kila tsakanin magariba da isha kafin a kira sallar isha kun yi, ko kuma kun taru da safe kun karanta domin Allah ya yaye wata masifa. Wannan babu wata laifi a cikinta, saboda kasantuwar shi karatun Alkur'ani bayi da limit, bayi da wani lokaci da ake cewa kar a yi ko kar ka yi, kuma bayi da adadi. Saboda haka shi bayi da wata matsala. Amma kirkiran wata ibada can daban kamar sallah yana da lokaci, yana da muhallinsa sosai. Sannan irin addu'o'in da ba mu yarda da su ba shine kamar bayan idar da sallan farilla a taro a bar abin da Annabi ya faɗa na subhanallah 33 uku, a je ana wasu addu'o'i da ba su da alaka da sunnan Annabi, wanda ko musifa ba ta faru ba za ku ga ana irin wannan. To amma asali in bala'i ya faru sai aka sami ibadoji wanda dama an san su, dama suna nan, ko babu bala'i ana yin su, ko ba bala'i ana karatun Alkur'ani, ko ba bala'i ana zikiri, ko ba bala'i ana nafilfili a gida, sallar dare da sauran ire-iren su. To irin wannan idan ya zo, bala'i ya zo, sai ya ƙara ƙaimi saboda Allah ya saurari mutane da su samu kuɓuta daga cikin yanayi da suka samu kansu. Saboda abin taliyu wannan yanayi da muke ganin sa muna ganin kamar wasa ne, in ba mun dage da addu'a ba babu yadda za a yi mu iya kuɓuta daga musifar da muka samu kanmu a wannan yanayi. Babu wanda zai saurare ka sama da Ubangijinka, babu mai tausayin ka sama da Allah. Shi kuma Allah da kansa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku kira ni zan amsa muku. Ba wai kiran yake buƙata kadai ba, yana buƙata mu zo mu dawo gare shi ta hanyar aikata ayyukan ƙwarai. Tunda Allah duk inda ya kawo tuba yana da kyau mu tuba, kuma duk inda za ka ga Allah ya kawo tuba yana kawowa cewa idan mun tuba mu dawo mu aikata aikin ƙwarai, mu gyara ayyukanmu, mu gyara tsakaninmu da Allah Subhanahu wa ta'ala. A daidai wannan lokaci idan aka yawaita wannan, wasu masallatai suka ɗauka karatun Kur'ani bayan an kammala a roƙi Allah ya kawo ƙarshen duk wanda yake da hannu wajen hana Najeriya ci gaba ko kuma na hana ta zaman lafiya, ko waye Allah ya kawo mana da shi, ya kawo mana wanda zai zama sanadiyya ne zaman lafiya. Wannan zai zama dalili na wato ainihin samun nasara. Sannan idan muka duba misali, za ku ga cewa maganar da na yi cewa gwamnoninmu suna ɗaya daga cikin matsalolinmu, to gaskiya tana ta fitowa, gaskiya tana ta fitowa. Yanzu dai zan ba ku dama don Allah ku saurari jawabin gwamnan wato ainihin Zamfara. Don Allah sai ku yi alƙalanci ƙarƙashin wannan jawabi nasa saboda mu gane ina ne matsalar mu yake. Kun san kwanan nan Bola Ahmed Tinubu ya yi magana cewa ya ba aika wa jihohi ko naira biliyan ko 500 da wani abu misali da yake.
To yanzu daga cikin biliyoyin da aka aika wanda gwamnoni aka ba mawa don su tallafi talakawan wato ainihin jihohinsu. To za ku ji shi abin da gwamnan Zamfara ya faɗa. Duk cikin gwamnonin da aka ba wa yannan kuɗaɗen, shi kaɗai ne ya faɗi adadin abin da aka ba shi, kuma ya ce na shi ya fi yawa. Bari mu ba ku dama ku saurari wannan jawabin nasu.
Satin da ya wuce akwai kuɗaɗe da muka samu duk jihohin Najeriya. Zamfara mu ne muka fi samun kowa kuɗi. Ba ku san irin rigingimun da muke da gwamnoni akan ba su yadda ba cewa an yi son kai. Amma da aka bi ƙididdigi aka ga cewa duk abin da aka ce a yi, mu mun yi shi yadda ya kamata a wancan shekara. Shi yasa muka samu kuɗin nan biliyan 49. 90 biliyan ne mu ya kamata a bamu. Saboda mun bi ƙa'idojin duk abin da kuma sun duba sun ga babu inda aka yi zalunci, abin da aka ce a yi da kuɗin nan an yi da su. Shi yasa aka ba mu.
Yanzu a cikin gwamnoni waye wa al'ummarsa jawabin nan? To kun gani a shi maganar da shugaban ƙasa ya cewa ya ba da kuɗaɗe ya tallafa mai 'yan jihohi, talakawan jihohi, ta tabbata haka ne. Tun daga gwamnan Zamfara ya yi cikakken jawabi dangane da abin da ake magana a kai. Kenan gwamnoninmu suna ɗaya daga cikin matsalolinmu da muke fama da su. Kowane gwamna a jiharsa an bashi abin da za a bashi. So a taƙaice ga al'ummar jiharsa suna cikin yanayi. Kuma ku duba ku gani, babu wata project da za ku ga gwamnonin nan yanzu suna yi. Yanzu abin da ake fama da shi, mutane sun haƙura da duk wani abu na rayuwa, ana neman abin da za a ci ne. Za ka ga da wahala ka gwamna ya yi titi ko wani abu makamancin wannan. Dukkan ku kun san gwamnonin jihohinku, kuna kallon me suke yi da menene ba sa yi. Ni a tunanina ba a taɓa lalatattun gwamnoni irin gwamnonin wannan lokacin ba, da ba su damu da al'amuran rayuwar al'umma ba. To yanzu ma ba ma titin mutane ke buƙata ba, wannan kuɗin, tunda har misali ana ta gwagwarmaya yanzu a dawo da tallafin man fetur a biya gagara, kuɗaɗen nan da aka aika musu ya kamata ya zamanto cewa ko aƙalla na watanni ne mutane su samu sauƙi ta hanyar wannan kuɗaɗen. A sa tallafi a kasuwanni da na jihohi don mutane su riƙa sayan abinci da sauƙi kafin wasu kuɗaɗen su zo. Ya fi duk wani titi da zaka je kai ko wani project da sauransu. Amma ba project. Iyakan gwamna yanzu galibi ƙoƙarin da yake iya shine ya biya albashi a jiharsa, banda wannan kuma babu wani abin da yake iya a jiharsa. To kenan menene amfanin zamansa a matsayin gwamna ko shugaba? Kuɗaɗen nan kuma sun tafi, babu abin da ya yi. Babu kuma wanda zai zo ya tuhume shi akan cewa yayi abin da ya dace ko bai abin da ya dace ba. Amma muna ganin cewa federal government tana ganin idan ai wani abin da ya saba wa dokar ta ko kuma take ganin zai iya kawo matsala wa mulkinta, tana faɗa da gwamnan jiha. Amma me yasa gwamnati ba za ta yi faɗa da gwamnan jiha kan yayi abin da ya dace ga talakawan jihar ba, ko dan nan gaba idan yana neman zaɓe ko kuma shi zarce, wannan gwamnan ya masa tasiri ta fuskan talakawa su zaɓe shi saboda yayi abin da ya dace? Wannan ita ce problem ɗin da muke fuskanta yanzu. Galibi gwamnoni a jihohinsu ba abin da suke iya in banda biyan albashi. Kuɗaɗen da ake ba su yanzu, abin da aka bayar na tallafin shinkafan nan, galibi gashi nan har yau, har yau gashi nan. Mutane nawa aka raba mawa? Raban ya gagara, sun je sai raba tsakaninsu. Kuma ya kamata gwamnati ta ɗau darasi. In dai har gwamnoni za ta ba ma wannan al'amuran ba, da wahala ya isa zuwa ga talakawa. Tunda an san malaman addini da sauran al'amura ya kamata su ya kamata a riƙa ba mawa, su riƙa jagorantar wa raba wannan ɓangaren addinin Christianity da na wato ainihin musulunci da sauransu, ko kuma sarakuna da sauran al'amura. Duk da ba a so a sa sarakuna a harkar siyasa, amma ai rabon abin da zai taimaki al'umma ne. Galibi wa'annan gwamnonin da ake ba ma ba sa abin da ake bayarwa su taimaka wa mutane, baya kaiwa su gare su, baya kaiwa. Saboda yan uwa, wannan al'amari da aka ɗauka ta addu'a ita ce mafitan mu. A ci gaba da yi karatun Qur'ani nan, a dage da zikirori a masallatai, a dawo a tara matasa, a yi ta yi kuma a yi ta sadaka. In Allah ya yarda, Allah zai saurara kukanmu kuma zai kawo mana ƙarshen wannan fitina da muke fama da ita a ɗan ƙanƙanin lokaci. Babu ran da aka taɓa kiran Allah ya ki amsawa. Wallahi mun ki kiransa ne. Amma muna fata wannan method ɗin da aka ɗauka da wannan tsarin da aka ɗauka, idan har mutane sun dage kuma sun nace, sun ɗau lokaci suna yi, ba su gajiya ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai gushe ba, zai amsa musu. Dan Allah ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun." Allah ta'ala muke roƙo ya amintar da mu, ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Ya kawo mana aminci da sassaucin rayuwa da kuma zama lafiya. Assalamu alaikum.